Muntaha kamal al-bashariya shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk abin da bai yi ba ga manzon Allah, duk abin da yi ga manzon Allah, duk abin da babu wani makhluki baki ɗaya, har aljanai har mala'iku, sama da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Haka kuma cikin mutane baki ɗaya bayan manzon Allah, haka sahabbansa guda huɗu, sa'an nan bayan su sahabbai duka, sai da wannan tabaka suka kare, sa'an nan tabi'una, sa'an nan atba'u tabi'ina bi nafsi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Dan shine ya ce khairul quruni qarni thumma alladhina yalunahum thumma alladhina yalunahum. Yace fiyayyen zamani da rayuwa da jama'a, zamanin da na rayu a ciki da sahabbaina da muke, sa'an nan bayan wannan tabi'ai, bayan wannan tabi'u tabi'ina. To haka matsalar take tafiya, ba abin da aka nufa sai Allah. Shi yasa ba wanda ke cewa gashi, ba wanda yake ce ko menene, ko min tsoron Allah sa, ko min da kuka sa, ko min ilimin sa, ko menene. To sai da matsala ta zo tana tafiya tana tafiya, aka zo aka wayi gari mutane suka fuskanci duniya da al'amuran. Ni na fuskanci duniya da al'amarina, kai ka fuskanci duniya da al'amarinka, wancan da wannan. To ba mun rabu kenan ba. To tilas kuma kowa na son jama'a ya sa su su zama saniyan tatsa mashi in ya mutu ma ƴaƴansa da jikokinsa, to tilas sai an yi kamfe. To shine sai na ce ni kaza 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 saboda na jami jama'a. Kai kuma ka je kana ja da ni kana cewa kai ne kaza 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 saboda me? Ka samu jama'a. Wancan ya je fada wancan, shikenan al'amari ya lalace har zuwa yau. Asalin yadda al'amari yake. Wa fihi isbatu sunnati adh-dhuhri ba'daha. Yace a cikin wannan hadisi akwai tabbatar da sallar nafila bayan sallar azhar. Manzo Allah ce nafil fili ne da nake bayan azhar da jama'a suka zo min naje na shagala da su. Wa fihi idza ta'aradat al-masalih wal muhimmat bada'a bi ahammiha, wa li hadha bada'a an-nabi sallallahu alaihi wasallam bi hadith al-qawmi fi al-islam wa taraka sunnat adh-dhuhri hatta fata waqtaha, li'anna al-ishtighal bi irshadihim wa bi hidayatihim ila al-islam aham. Kun ga wata mas'ala ko? Sai ce a cikin wannan kissa in mas'aloli biyu suka haɗu, masalih maslaha biyu suka haɗu, sai a gabatar da maslahar da tafi muhimmanci. Mun gane ko? Nafil fili bayan nafil fili wurin manzon Allah ba wasa, yadda kake kiyaye farilla haka manzon Allah fiye da haka ma yake kiyaye nafil fili. Amma da yake mutane sun zo ko su shiga musulunci, ko maguzawa ne suka musulunta, ko suka zo su musulunta, ko suna neman taimakon masallaci ko makaranta ko menene, suka ce manzon Allah sai ya fifita da ya sallame azhar, maimakon ya shagala da yin nafila sai ya shagala da zuzu har sai da wannan lokaci ya wuce.
Allahu akbar.
Mun gane ko? Saboda sun zo su shiga musulunci, ko sun karɓi musulunci sun zo su ƙari ilimi, ko suna neman taimako su gina makaranta ko masallaci, ko suna faman yadda za su yi su tara kansu, kada wani kuma ya zo ya janye su ya sa su kiristanci. Sai ka a auna a gani wace maslaha ta fi muhimmanci. Mu zauna muna jaye-jaye da juna, muna kashe dukiya, muna barnata dukiya, waɗannan suna nan kara zube, wannan zai ɗebe su, wannan zai kuma tare da cewa tun da harshen mu da harshen su duk ɗaya ne, sun fi karkata zuwa gare mu, duk da cewa mun wulaƙanta da su, mun watsar da su, amma duk da shi sun fi karkata zuwa gare mu. Dan Allah in aka bar wa'annan al'umma ranar lahira akwai wanda zai wuce Allah bai mai hisabi ba? Duk gwargwadon ikon ka kowa sai Allah ya mai hisabi. Dan mai ka shagala da ƙungiyar ka bar addini? Ƙungiyar ka ita ce fiye da addinin mu Allah? Mutane na son shiga musulunci baka damu da su ba? Ƙungiyar ka ita ce wata kila ta ginu ta kafu ta wadatu, kuma shine sai ita. To ya ƙungiyar ka ta zama ita ce addinin musulunci kenan. In ba haka ba ga shi tsantsan addinin suke so su shiga, in dan Allah ne a shagala da su a kai. وفيه أن الأدب إذا سئل من المصلي شيئا أن يقوم إلى جنبه لا خلفه. Yace yana cikin ladabi in mutum na sallah ka zo za ka yi masa magana, kar ka tsaya bayan sa kana yi dan ka ja hankali, ka zo gefe sa kai magana, yana ganin ka kuma yana jin abin da kake fada, ba zai bukace waiwaya ba. Wala amamahu, kada kuma ka tsaya gaban shi.